Kakansa ma ba a haife shi ba, ba babansa ba. Sai na Anas, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka. Buraka, mu je gashi nan.
وهو دابة أبيض طويل.
Ita wata dabba ce fara mai tsaho, fauƙal himari dunal bagali. Tsawon da ya ce take da ita shine tsaho na tsawo haka, ba na tudu ba. Doguwa ce, daga farkon kanta zuwa jelarta ne mai tsawon, kuma fara ce. Ta fi jaki, ba ta kai alfadari ba. Ita ce me? Ita ce buraka. Buraka da manzan Allah ya hau ana ce mata buraka ne saboda saurinta. An ciro sunanta ne daga albarku. Albarku kuma yana nufin walƙiya. Ka san walƙiya, ba abin da ya fi walƙiya sauri, bul ta fito ta tafi. To an ciri sunan buraka ne daga albarku, walƙiya, saboda saurinta da gudunta. Buraka ita ce abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To me yasa Allah madaukakin sarki ya turo manzan Allah da buraka da za a yi tafiyar? Saboda al'ada ce ta girmamawa, ko? Duk babban mutum in yana so zai gane da wani, cewa yake ka zauna zan turo direba ya ɗauke ka. To irin ta aka yi. Ya Rasulullahi, zauna zan turo da abin hawan da zai ɗauke ka daga Makka ya kai ka Baitul Maqdis. To amma taƙaice buraka wata dabba ce mai tsaho ko mai zubin doki, zubin doki. Ƙafafuwanta tana da ƙafa irin na raƙumi, kofatanta irin na raƙumi ne, amma tsahonta bai kai jaki ba, ya fi alfadari tsaho. Sannan kuma tana da fuska mai zubi da na mutane, amma kundukuki shine kumatunta, shi kuma gefensa irin na saniya ne. Sannan tana da idanu suna ƙyalli mai haske irin zubin hasken gwal, haka idanunta suke. Mana bakar sanda zuwa, haka idanunta suke. Wannan buraka ta samu alfarman manzan Allah ya hauta ne sallallahu alaihi wasallama, bayan da mala'ika Jibrilu da Allah ya ce masa ya je to da burakar da za a hau. Jibrilu ya tafi zuwa wato aljanna dan ya ɗauko ta, domin buraka ita ce abin hawan aljanna, aljanna ita za a hau. Saboda haka sai Jibrilu ya je, yana zuwa aljanna sai tarar da burakokin suna ta kiwo, ko ce tana zirga-zirga ana cin abinci. Sai ga guda ɗaya a zaune ta yi shiru, sai yake tambayar ta me ya dame ta, ya ga har hawaye yana fitowa idanunta. Sai ta ce wallahi ƙauna da shauƙin san ta ga wanda aka rubuta sunansa a goshinta shi yake damunta. So da a goshinsu duka an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Wata ruwaya ta ce an rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Wata ruwaya ta ce an rubuta Allahu Muhammadu. Sai ta ce tana cikin damuwar san ta ga wanda aka rubuta sunansa a jikin goshinta. Sai Jibril ya ce to taso mu tafi can, zan ji dama. Shikenan buraka ta taho ta biyo Jibrilu, aka zo dan a tafi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Buraka tana ciki ko ita ce dabba mafi gudu a cikin dabbobin da Allah ya halitta. Wannan shine mafi rinjaye na malamai cewa lalle Allah yana da halittu da yawa, amma a dabba buraka tana daga ciki, domin saurinta ne yasa ma ake ce mata burakar. Sai alkali Iyad ya ce me? Sai na Anas ya ce me? Na
يضع حافره عند منتهى طرفه.
Tana ajiye kafarta, wato kofatanta, inda ƙarshen ganin ta yaje, inda kofatanta zai sauka.
Yanzu kamar kai ne a ce za ka ajiye kafa ka inda idan ka je ƙarshe, kaga akalla kilomita 2 zuwa 3 kenan ko? To in ka miƙa kafa sai ka ci kilomita 2, kilomita 3. To ita inda kafarta, inda idanta ya kai ƙarshe gani, nan take ajiyewa. Shi yasa tafiyar ta zo da ban mamaki. Ko jirgin sama yanzu idan mutum ya hau, za ka tashi daga Kano ka je Abuja, to za ka je shi ne ƙasa da minti 25. Amma a mota za ka yi tafiya, duk gudun da za ka yi sai ka yi awa 4 kana tafi. Sai dai gudun kuma hankali wuce hankali za yi, amma sai mutum ya yi awa 4 zai je. Daga Kano za ka je Maiduguri a jirgin sama baya haura minti 40 zuwa 45. Amma duk gudun da za ka yi a mota sai ka yi awa 6, awa 7 kafin ka je Maiduguri. Ko majabaki?
Awa 7.
Awa 7 ko? To ga su majabaki da ke Maiduguri dama gurin tilawarsu ne. To sai an yi wannan tafiyar a mota. To wannan fa jirgi ne yake cinye, ake maɗayin doguwar tafiya ya cinye ta. To ina kuma ga buraka ko? Ita kuma in ta kalla cirewa take kawai. Ita tafiyar kwana 30 da wani abu take yin sa a taku 3, domin in ta harba kafarta to sai ya yi tafiyar da ɗan adam zai kwana 10 yana tafiya kafin ya je. Shi yasa malamai suka ce, kamar yadda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala nake cewa, taku uku te da ta ɗaga a Maka ta buɗe fuka-fukanta ta yi sama, kuma aka sanya wa halittar da take maka a wannan lokacin bacci mai nauyi, ta buɗe fuka-fukanta ta tashi, ba wanda ya ji motsin tashinta, ba wanda ya ji motsin fuka-fukinta, ba wanda ya fahimci akwai wani abu, ba ma wanda ya gane. Kawai ta buɗa ta yi sama, tana yin sama ta wurga kafarta ta ɗaya, ta jefa ta biyu, kwana 20 kenan ko? Tana jefa na uku ta cinye kwana 30, sai ga ta a Baitul Maqdis, sai ga ta ta je ɗakin Allah mai, wato ta je Baitul Maqdisi, wato masallaci mai tsarki mai alfarma. Sai gashi ta kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar ce buraka wannan lokaci, manzo Allah da zai hauta ta ɗan rawar jiki ko? To ka san kowanne ɗan adam da hanyar da yake kai kukansa, kowa da yadda yake kaiwa. Wani abu ya dame shi kuka zai yi, wani kuma ɓata rai zai yi, wani kuma jikinsa ne za a gani babu ƙoƙari, babu duk kasala ta kama, kowa da yadda zai. Ita da take ta rasa yadda za ta kai kukanta gurin manzo Allah, tunda dai ta san me ta zo yi, kawai sai ta girgiza jikinta. Jibril yadda ke ta daka mata tsaye ce, ke ba wata halitta mai alfarma da ta taɓa hawa bayan ki kamar Annabi Muhammad. To shi yasa wasu malamai suka ce Jibril ya ce ba wanda ya taɓa hawan ki kamar manzo Allah. Sai suka ce to wannan burakar ita ce abin hawa annabawa. Ita zaɓaɓɓiya ce a cikin barakoki. Ka san ko motoci mutum yana da irin wannan ko? Mutum yana da mota uku, huɗu, biyar, amma ko ta yana na ya ajiye ta sai fita ta musamman ta zo. To irin wannan fita ta musamman ɗin ita ake yi da ita. Da aka tashi burakar sai ta yi motsi. Manzo Allah ya tambaye ta dalilin yin wannan abin, ta ce ya Rasulullahi, roƙo ne da ni. Me roƙon? Shine roƙo nake ya Rasulullahi ka sanya ni a cikin dabbobin da zaka dinga hawa a aljanna. Sai manzo Allah ya ce in wannan kike buƙata na yi miki. To malamai suka ce wannan yana nuna maka cewa a aljanna dabbobi za su dinga magana, dabbobin aljanna. Domin waɗannan dabbobin duk da muke gani ba za a yi mu'amala da su ba. Kurin kuntu turaba Allah zai ce musu. Ko kawai haka Allah zai kai ku an gama da ku, ku zama ƙasa, an rufe su. Dabbobin aljanna daban suke. Idan ka ga dabba a duniya ta shiga aljanna, to wanda za su shiga ba su da yawa. Na farko dai akwai jakin manzan Allah, akwai dokin manzan Allah, akwai alfadarinsa, akwai raƙuminsa, waɗannan ababen hawan manzan Allah ɗin. Su waɗanda manzan Allah yau alƙawari zai hau su aljanna, su ne za su tashi a kai su aljanna. Sai kuma karan nan da ya biyo Ashabul Kahfi ko? Wannan su ne waɗanda za su shiga su je aljanna. Tare da dai akwai wasu maganganu na malamai cewa akwai wasu dabbobin da su ma za su shiga aljanna, amma dai mafi rinjayen zance shine Ba duka dabbobi ne za su shiga aljanna ba, amma in an je aljanna duk dabba aljanna za ta dinga magana, duk abin hawan aljanna. Kana shiga aljanna, buraƙoƙinmu nan suna nan a ɗaure ko kuma suna nan suna kiwo, suna ‘yan darori, suna ci, suna ƙoshi. In za ka je guri, kamar yadda manzo Allah ya ce za a ci kasuwa duk ran juma'a aljanna, to buraka za ka kira ce, "Ke wance, zo ki raka ni mu tafi kasuwa." Kawai zuwa za ta buɗe jikin ta buse a tafi kasuwa, a je a ci kasuwa kamar yadda manzo Allah ya ce a je a ci a dawo. Shi ya saka mu ba ma iya magana da dabbobi, bakinmu da sautinmu baya iya yin magana. Bismillah Rahman baya iya yin magana da dabbobi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana magana da me? Yana magana da su. Shi yana jin zancen su, su suna jin zancen manzon Allah. Amma kuma mu ne ba ma ji, domin shaidar yana ji shi ne barewar da ta kawo kukanta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai barewar da ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana me ya fito, sai tarar da barewa, wani mutumi ya yi ya ta kafa tarko ya kama barewa, ya koma can yana bacci, bai san ya kawo barewar ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta roƙe shi gurin manzon Allah. Manzon Allah ya kwance barewa ta tafi ta dawo. Roƙon da ta yi manzon Allah shine, "Ya Rasulullahi, ina da ƴaƴana suna can, fitowa ne in samu musu abin da za su ci. Ya Rasulullahi, in ka yadda nema alƙawari ka kwance ni in je in shayar da su nono in dawo ka ɗaure ni." Manzo Allah ya kwance ta ta tafi. To ta tafi ta dawo, manzo Allah yana ƙoƙarin zai ɗaure ta, sai mai tarkon nan ya farka. Mewa wanda ya fito farauta ko? Yana farka sai ga manzon Allah hankalinsa a tashe, ce, "Ya Rasulullahi, ko ana buƙata ne?" Sai manzo Allah ya ce, "Eh, ina so, ko ka bani ko ka siyar min." Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, na baka ita kyauta." Manzo Allah yana faɗi, manzo Allah ya ce, "Ke kuma ki je, na yantar da ke, ki je gun ƴaƴanki." Barewa ta ji yanci daga gurin manzo Allah, ta tafi tana tsalle, tana dara, tana murna, manzon Allah ya bata yanci. Manzo Allah ne ya magana da ita, shi mutumin bai san me aka yi ba. Dan ka gane cewar dukkanin wani abu yana yin magana, yana ambatan Allah, yana zance, sai dai in kai ne baka san me yake faɗi ba. Ai kamar uwa ce wacce ta ɗan haihu da yawa, in ɗanta yana kuka tana gane kukan me yake, tare da cewar ƙila ni da kai duk ba za mu gane ba, amma ita za ta gane. Duk da cewa mafi rinjaye yaro yana kuka ne, jinjiri abu huɗu yake kuka. Mafi rinjaye in kaga jinjiri yana kuka, to ɗayan huɗu ne ya sa shi kuka. Na farko shine ya gaji da kwanciyar da yake yi, sai ya fashe da kuka. Shine idan aka zo uwa ta ɗauke shi ko ni ya ɗauke shi, kana ɗaukansa ka jijjiga shi, sai kaga ya daina me? Ya daina kuka, ya shiru, ko ka ɗauke shi da gun ko ka fitar da shi. Na biyu, jinjiri yana kuka don jin yunwa. Yana jin yunwa yana kuka, to kana uwa tana ɗaukansa ta bashi nono ya sha, shikenan sai ya daina me? Sai ya daina kuka. Na uku, yaro yana kuka don jin bacci. In yana jin bacci jinjiri yana kuka. Dalilin kukansa shine ƙila gunda aka kwantar da shi bai ji ya nutsu ya gamsu da bacci a gun ba. Kana ɗauke shi ka ɗan jijjiga shi ka kai shi wani guri, kawai sai fara me? Sai fara bacci. Na uku, na huɗu shine yana kuka dan wani abun tsoro da ya gani, ko ya zama abun tsoro ko wani abu da ya taɓa jikinsa ya dame shi, sai yi kuka dan wannan. To dan wannan abun guda huɗu ne. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake yin magana manzon Allah bai gane maganarsa ba. Haka manzo Allah ya yi da raƙumi da ya hana mutane giftawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dumfa raƙumin, sai na Bakar ya ce, "Ya Rasulullahi, kar ku je i cutar da ku ko yi muku wani abu." Manzo Allah ya ce, "Kyale." Ya je taɓa goshinsa ya shafa, sai gashi ya ƙasa. Manzo Allah ya ce, "Ina masu raƙumi?" Suka ce, "Gani." Ya ce, "To kuka ya kawo gurina. Ya ce tun yana da jajayen sawu, tun yana ƙarami yake muku hidima da bauta, yanzu ya girma ya ji kuna za ku yanka shi. Don ku gane yana jin me abin da kuke faɗi. Ya ji kun ce za ku yanka shi, shi yasa ya tada wannan haukan."
Allah ya ce ku siyan min da shi. Suka ce Rasulullahi mun baka shi. Sai ya ce in kun bani shi, ni kuma ina roƙo ku yi min kiwon sa, ku kula da shi har ya mutu. Shikenan ba yanka shi ba, ya sami yancin manzo Allah. Aka bar shi yana ci yana sha yana har sai da mutuwarsa ta me ta riske shi dan kankin kansa, ajali ya cin masa ya mutu. Maganar manzon Allah ce da dabbobi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune magana da mucizai, muciji ana zaune tsakanin sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani katon muciji yau kan manzon Allah, sahabbai suka yi atara atara, ya ce ku ƙyale shi. Ya zo gaban manzon Allah ya fito da harshen sa, ya fito da harshe ya mayar, ya fito da harshe ya mayar, yana buɗe bakin sa ya gama ya tafiyar sa. Manzon Allah ya ce wannan da ya zo to ba muciji ba ne ba, shugaban aljanun nahiyar nan ne, wata aya ya manta a cikin Alƙur'ani yanzu ya zo na tana masa ita. Mahallin shahidi shine kai ne baka iya ji ko ni ne ba na iya ji ko ba ma iya ji mu gane. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin su yana kuma gane zancen su. Kuma wannan dalilin ne ya saka malamai suka ce to kuma aljanna tunda ba waɗannan ba ne, to aljanna za su yi magana da irin yaran da kowa zai gane abin da suke faɗi. To Allah ka kai mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya roki aljanna sau uku ya ce Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna sau uku, to aljanna za ta ce ya Ubangiji ga bawan ka nan wane yana roƙona ka saka shi a cikina. To Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Na mu je majabaki.
قال فركبته حتى أتيت بيت المقدس.
Ice sai na hauta har sai da muka je Baitul Maqdis. Baitul Maqdis shine masallaci na uku a cikin masallatai masu alfarma ko? Idan mutum yayi sallah a Maka sallar la'asar, sai ka dawo masallacin unguwarku ka shekara 83 ko sama da haka kana sallah, sannan za ka riske shi. Saboda sallah a masallacin Maka mai alfarma tana daidai da sallar shekara 10. Sallah shekara 10 tayyib. Idan kuma kai a Madina daidai da sallah 1000, sallah 10,000, wannan kuma sallah 1000. A Baitul Maqdis kuma kana da sallah 500. To shine masallaci na uku a cikin masallatai masu alfarma. Baitul Maqdis masallaci ne da Annabi Sulaiman ya gina shi. Annabi Sulaiman shine mafi rinjaye, shine ya gina Baitul Maqdis tare da shedanu ko aljanu ya sa su suka yi aiki aka gina shi. Duk da wasu malamai sun ce a'a, Baitul Maqdis yana daga cikin guraren da duka annabawa ko mafi rinjayen annabawa suka je suka ziyarce shi. Sai ake cewa to in haka ne shi annabi Tayyib, Annabi Sulaiman, afwan, ina ta annabi Ismail, Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman shine ya gina Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Annabi Sulaiman ɗaya ne daga cikin annabawa kuma yana cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Ɗan Annabi Dawuda ne ko? Shine wanda ya gina masallacin wato Baitul Maqdis, masallaci mai alfarma wanda manzo Allah ya ce la tushaddu rihal illa ila salasi masajid. Ba a ƙulla tafiya zuwa wani masallaci don ziyara sai masallaci uku: masallacin Ka'aba, masallacin manzo Allah, masallacin Baitul Maqdis. To yayi shi da gudunmuwa ko taimako na shedanu da yake tare da su, wanda duk sanda zai tafiya ko zai je guri tare da su yake tafiya ko? Kamar yadda Allah ya gaya mana, wa hushira li Sulaiman Dawud junuduhu min al-jinn wal ins wat tayr fa hum yuzauna. In zai yi tafiya Annabi Sulaimanu, rindina ce take bin sa, rindinar aljanu, rindinar mutane, rindinar tsuntsaye. In zai tafiya haka ake bin sa, zuga guda haka yake tafiya. Kuma Annabi Sulaimanu zai tafiya zaɓi biyu yake yi, wata ran ya hau doki, wata ran kuma kawai ya ce iska ta ɗaga shi, kawai sai a gan shi ba abin da ya riƙe shi, ba abin da ya tokare shi, kawai yana kishin gida akan iska yana tafi. Rindina a ƙasa mai yawa tana bin sa.
Shine kamar yadda Allah ya gaya mana, wata ran ya kwaso runduna, kamar yadda Allah ya faɗa, ta aljanu da mutane da tsuntsaye, hatta iza a taugo ala wadin namli, ya taho da rundunarsa, sai da ya zo kusa da inda wata dandazon tururuwoyi suke. Qalat namlatun, sai wata tururuwa daga cikin tururuwoyin ta ce, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Kawai sai ta faɗa da ƙarfi ta ce, kai rago, kai waɗannan tururuwa, maza maza ku tawo mu koma ɗakunan mu, mu koma rami mu je mu buya, ga Sulaiman nan da zugarsa, kar ya taka mu, bai san ya taka mu ba. Faɗe ta yi da ita da tsuntsaye da ‘'yan uwanta, wato ƙwarka, amma Annabi Suleiman yana cikin runduna ya ji mai ta faɗa. Kaga ya kamata wannan zugar ta mutane da aljanu da tsuntsaye ko a ce ta hana shi ji, ka san ana tafiya da yawa tana rage jin zance. To fata bassama dahikan min qawliha. Annabi Suleiman ya ji an ce a matsa gashi nan ya taho, kawai sai fashe mata da dariya. Sai ya ce, qala rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina. Ya Ubangiji, wannan abin da kai mun na ji daɗi, na gode. Allah ka taimake ni in zama cikin bayinka masu godiya da ni'imar da kai mun da ni'imar da kai wa iyayena, wa an a'mala salihan, kuma Allah ka taimake ni in yi aiki na gari. Kar Allah ya baka dama da ni'ima ko ka zama kai mai sabawa Allah ne ko? Allah ya baka kuɗi ko mulki ko wani abu na damar rayuwa, to ka daure ka ba Allah da wannan abu. Saboda baka da alƙawari da Allah zai zauna, baka da alƙawari da Allah. Shi yasa duk mutumin da ya samu dama mai hankali to yana yin abu biyu ne. Baya canza mu'amalarsa da mutanen da ya saba mu'amala da su, sannan kuma baya ɗaura wa kansa abin da ba zai iya ba. Duk mai hankali wannan abin guda biyu yake yi. Idan ka samu dama ka ɗora wa kanka abin da ya fi ƙarfinka wanda ba za ka iya ba, ran da ta kubce sai an gane ka. Misali, ka kalli 'yan siyasa ko? Mutum mulki zai na shekara 4 ko shekara 8, ba dawama zai ba. Yana samun dama sai i wani gidan tashin hankali. Misali, i wasu jibga-jibgan motoci na fitar hayyaci, ya yi kaza, ya yi abubuwan da suka wuce lissafi. Gwamnatin tana faɗuwa ko yana rasa mulkin, to iya rigimar mai da kwaikwayen gida ma sun ishe tashin hankali. Kwai kawai nan kwai ya mutu, can ya mutu, gobe nan ya ishe shi rigima. Da diesel yake sa yake kunna janareto, saboda haka da gwamnati da dama yanzu babu. Yana ji yana gani dole ya cire shi ya kawo janareto mai fetur ya saka. Motoci yake hawa manya-manyan wagon da Prado da manya-manyan motoci wanda diesel da motoci irin wanda in ka kunna ta, kana kunna ta ce oh, to ta sha galan guda ko galan biyu. Irin wannan su yake hawa. Yanzu babu gwamnati, ko da haka ka san dole a me? Dole a nemo mafita. To shi yasa duk mai hankali yana auna rayuwarsa gwargwadon ta ne. Ko mai hankali baya canza abokansa na gaskiya in ya samu dama. Kar ka roki Allah ya baka kuɗin da zaka canza abokai. Ka roki Allah ya baka kuɗin da zaka ƙara abokai, ba ka canza ba, ƙarawa. Nan ƙarawa daban, canza daban ko? Aka ce canza shine na samu dama yanzu na daina hulɗa da ku duka. Ƙarawa kuma shine muna nan yadda muke tare da ku yanzu, kuma wasu sun zo, kuma kowanne matsayinsa daban. Su abokan da sai an yi kuɗi ake mu'amala da su, sunansu mu na haka ne. Mu na haka ne. Kai a kunnanka za ka ji suna ce maka mu naka ne, amma kuma su cewa suke mu na haka ne. Ma'ana duk inda kuɗi yake mu a haka nake. Inda dama kawai muna nan gurinka, damar tana tafiya sai mu koma gun wani dan mu na me? Na haka ne. Kai kunnen ka ya dinga ji maka me? Mu naka ne. Amma ba ce maka suke mu naka ba ne, ce maka suke mu na haka ne. To in kana so, larsa da ƙoƙari, in kana so sai ka zauna da wanda daman a tare ake mu'amala da su.
Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yi mana arziki mai ƙarfi, mai yawa, kuma wanda ba za mu canza abokan mu'amalar mu ba saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فربطته بالحلقة التي يربط بها الأنبياء.
Saboda haka shi annabi wannan shi wannan Annabi Sulaiman, Allah ya kare yadda gare shi, alaihi salam, shi ya gina masallacin Baitul Maqdis. Malamai sun yi magana biyu, an ce lokacin da ake gina shi, bayan an gama gina shi, to kullun shaidanu suna gaya wa mutane cewa su sun san ɓoyayyen abu na gaibin da mutane ba sani ba. Da aka gama ginin masallacin, kawai sai ya zo ya ce musu to kuma ga wani aiki zai sa su, masallacin za a ƙara masa wani ado da kwalliya da wasu gine-gine a jikinsa. Kawai Annabi Suleimanu sai ya ɗau sandansa ya dogara a kai, ya jingina a kan sandan, ya gaya musu abin da za su yi, kawai suka dinga aiki. Annabi Suleimani yana nan kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, sai ya wafati yana tsaye a jikin sandan. Yana tsaye, falamma qadaina alaihi almauta ko dallahum alami mauti. Yana tsaye a jikin sandan ya dogara, mutuwa ta kama shi. Yana kai suka dinga aiki, aljanan nan suka dinga aiki ba tsayawa har sai da Allah ya turo da wani ƙwaro na mai cin ya sunansa? Gara, gara, sai da gara ta zo, sai da suka gama aikin tsaf. Gara ta zo a hankula tana ci, tana ci, tana ci, sai da ta kai ƙarshe sai ta karya sandan, Annabi Suleimanu sai ya faɗi. To suna taɓa suka gano Annabi Suleimanu ya yi wafati, shine suke cewa wallahi malibi su fil azabil muhim. Wallahi da sun san ya rasu da ba za su zauna su ci gaba da masa wannan aikin ba. Ashe ya ma daɗe da rasuwa. Ba su san Annabi Sulaimanu ya yi wafati tintini ba, ba sani ba. Malaman suka ce wannan dogaran da i a tsaye kawai sai da ya shekara guda, ya mutu yana jikin sanda shekara guda. To muƙaddara shekara guda ta yi yawa, bai shekara ba, amma dai gara wani mulki irin mulki na ko bayana. Shi yasa Allah ya gaya mana Alƙur'ani, ya ce mana innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata aliha azilla, inda Allah, wa kazalika yaf'aluna. Idan aka ce wani yana da mulki, alaji bi sha hankula. Sha wannan fa Bilkisu ce ta faɗa da ta sa aka yi mata sabe akan waye Sulaimanu. Ta gano ƙarfin mulkin Sulaimanu in zai tafiya, kamar yadda Allah ya ce wa hushira Sulaimanu wa hushira li Sulaimanu junudu min al-jinn wal ins wat tayr fahum yuzauna. In zai tafiya, shedanu da aljanu da mutane kawai biyo shi ake a baya na taɓa zuga guda. Sai ta gano mutanen ta kuma suna cewa Bilkisu a je a kwafsa. Ta ce kai, ba ku san gwamnati ba. Eh, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Ce wa kazalika, haka fa suke yi. Wallahi dukkan ba tsaka mai mulki ya zo to sai ya rushe ka. Sai za mutum yana da mulki bin sa ake a hankula. In dai da mulki, inda mulki abu mutum a hankula. Duk dolantan mutum inda mulki yanzu sai cutar da kai. Ko ba mun gani ba an ya garin nan? Ko dole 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 haka kawai yayi ba yayi ba kuma abin da ba a zata ba, wanda haka na kallon sa kamar kace ma as eh tashi ya zura ya gudu. To dan ka gane wata ƙahariya ce ta Allah. Idan Allah ya ba wa mutum to sai dai a lallaba, sai dai a lallaba. To ita sai da Bilkisu ta san meye gwamnati, ta san meye mulki, shi yasa bata bari ma an kai ga haka ba. To saboda haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daure, aka daure wannan taguwar a gurin. To tambayar shine, ita buraka da aka yi wannan tafiyar da ita, me amfanin zuwa da ita? A dan Jibrilu ba zai iya ɗaukan manzon Allah su tauba ne ba? Ɗaya, ko ku a dan ana so ta zo ne? Biyu, ko ku a'a da ta je Baitul Maqdis aka kulle ta, me yasa aka yadda ita daga nan gurin aka cika da tafiya aka bata? To shine malamai suka yi maganganu. In ka ce a ɗauka ne, Wannan izini ne daga Allah. Ba wata halitta da take ɗaukan manzon Allah sai Allah ya sake mata garan bawul. In dai za ta ɗau Annabi Muhammadu, sai an mata garan bawul. Shi yasa sai da Halimatu Sadiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hau jakin Halimatu Sadiya, mutane da ƙawayenta cewa suke, "Halima, ko kin sake jaki ne?" So da taga kawai sab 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 yake gudu yana ta wuce su, bayan jakin saboda tsabar rashin lafiya da gajiya da abubuwan jikinsa shi ya janyo ma bata iya shigowa cikin garin Maka da wuri ba. Yanzu kuma gashi sun shigo sun ɗauka kuma ta wuce su. To shine Imamu Ma'kul yake cewa, Ibn Ma'kul ya ce lokacin da manzan Allah ya hau jakin sai da Halimatu Sadiya, ya ce to malamai sai suka yi magana biyu, suka ce kafin yawa Allah ya ɗauke shi ya kawo jakin aljanna aka ɗora Annabi Muhammadu, ba jakin Halima ba ne ba. Wasu suka ce kuma a'a, jakin Halima ne, amma manzan Allah yana hawa, albarka da sirrin manzan Allah ya samu jakin, sai jakin aka sake magaran bawul kawai sai ya sabu manzan Allah ya tafi. Shi yasa manzan Allah ya kuma jakin sai ta hira da shi, ai kamar raƙumin da manzan Allah ya hau ne da zai Fathu Makka. Manzan Allah ya ce da na hau raƙumin daga Makka zuwa Madina, shi ya dinga min hira yana ban labari, yana gaya min an yi kaza, ni da kaza nake, muna da kaza, ya dinga ba manzan Allah labarin kansu har sai da ya gama ya kawo cikin garin Makka. Shi kuwa Imamu Suyuti a cikin khasa'isinsa cewa ya jakin manzan Allah ya afuru wanda sarki Muƙauƙis ya kawo manzan Allah shi da ya zo ma sai da ya manzan Allah bayanin kansa, yace ni suna na wane daga gari kaza, kuma a cikin zuri'ar mu an gaya min daga kakannina zuri'ar mu annaba uku sai da suka hau zuri'ar mu, ma'ana a su jakunan a zuri'arsu sai da annaba uku suka hau su. Ya ba manzan Allah labari. Haka Imamu Suyuti ya faɗa cikin Khasa'isul Kubra ɗinsa. To mahallin shahid duka da a ciki shine wannan tagwannan burakar da aka zo da ita, ɗabi'a Allah ya nuna duniya in an girma mutum za ka yi baƙo, tura kake da abin hawa a zo a tafi da shi. Amma da aka ɗaure ta daga nan gurin shi kenan ba a gama. Da Jibrilu da manzo Allah ci gaba da tafiya su kawai suka yi, ci gaba da tafiya su suka yi. Jibrilu da buraka ta gama tata, daga nan ita ma kawai ta kaɗa fuka-fukinta sai ta koma aljanna ta cigaba da rayuwarta. Wannan shine magana. Na'am.
نعم، ثم دخلت المسجد فصليت في ركعتين.
Sannan sai ya shiga masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masallacin Baitul Maqdisi, sai ya salla nafila raka'a biyu. Daga nan gurin aka dada sunnanta tahiyatul masjid ko wanda ya shigo masallaci ya samu dama ya salla raka'a biyu a ciki. Na'am.
ثم خرج فجاءني جبريل بإناء من خمر وإناء من لبن.
Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna zaune, sai Jibril kawai daga ya fito daga masallacin. Da ya fito sai na ga ya zo min da wata ƙwarya guda biyu, ɗaya ta nono, ɗaya kuma ya zo min da ita ta giya ce. Sai ya bani su. To sai aka yi ƙaƙa.
فاخترت اللبن.
Manzo Allah ya ce sai na zaɓi nono. Na'am.
فقال جبريل اخترت الفطرة.
Sai Jibril ya ce ka zaɓi fitsira. Nono abu ne mai sirrin gaske. Kashi 80 cikin halitta da nono suke rayuwa, ko mutane ko dabbobi, kashi 80 da shi suke rayuwa. Mutane in an haifi mutum nono zai sha, dabba ma in an haife ta me za ta sha? Nono za ta sha. Tsuntsaye ne ba sa sha sai kaɗan daga cikinsu. Shi yasa aka ce kashi 80 cikin 100 na halittar Allah da nono suka rayu. Shi wani abu ne da Allah ya halicce shi kawai sai an sha shi ake rayuwa. Ba wai sharaɗi ne a sha shi za a rayu ba, akwai wanda za su rayu ba su mami ba, ba su sha shi ba. Amma dai shi ne abin da jubilla da al'ada ta ginu a kai cewa da shi ake ne, da shi ake sha, da shi ake rayuwa. To sai manzo Allah ya zaɓe shi, shine ya ce to ka zaɓi fitra. Me fitra? Shine abin da aka halicci mutum da shi. Halitta shine fitra. Shine manzo Allah yake cewa kullu mauludun yuladu ne alal fitrati, Dukkanin abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan fitra, ma'ana akan musulunci. Sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi. Kuma fitra tana da ma'anar sunna, kamar yadda manzon Allah ya ce alfitratu khamsun, sunna abu guda biyar sunna ne. Manzon Allah ya faɗe su, ya ce abu guda biyar sunna ne akan kowa, ana nema ya yi su, inji manzon Allah. Yace alhitanu wal istihdadu wa qassu sharib wa taqlimul adhafir wa natful ibti. Yace alhitanu shine kaciya, sunna ce. Wal istihdad, yanke gashin gaba, yanke gashin gaba sunna ne. Wa natful ibti, da tsige gashin hammata. Shi a sunna ba yanke shi ake ko aske shi ba, tsige shi ake yi. Kaga wannan sunna ita ce mai wahala ciki ko? Natful, tsige gashin hammata. Wa qassu sharibi, da yanke gashin baki. Huɗu. Na biyar, wata qalimul azafir, da yanke farata. Duk wannan ma sauƙi ne, ɗaya ce mai wahala ko? To wannan sunna ce. Shi yasa malamai suke cewa ana cewa fitra ma ana ce mata sunna. To sai ce ka zaɓi wannan. Ita kuma giya da mun bata cikin abin da mutane suke shanta. Ana shanta, ba wai shanta ne ba ai ba, amma ba kowa ne yake shanta ba. A halitta za ga bai wuce kashi 20 ko 30 ne suke shanta ba. Tun kafin zuwan musulunci ma ba kowa ne yake shanta ba. Kuma akwai waɗanda suka rayu a sahabban manzon Allah ba su taɓa shan giya ba, ba su taɓa ba, kuma suna lokacin ake yin giyar amma ba su taɓa sha ba. Kamar su imami sai da na Ali karramallahu wajahu, su ba su taɓa shan ta ba, ba su taɓa mu'amalanta ta balle ma su sha ta. Akwai waɗanda Allah ya yi waɗannan. Amma shi kuma nono ba wanda ya tsallake masa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake sha daga ƙarshe, malamai sun fitar da abincin manzon Allah, abubuwan da manzon Allah ya fi ci. Abubuwan da manzon Allah ya fi ci shine idan gari ya waye, manzon Allah abin da yake fara ci kafin komai, yana ɗauko ruwa sai ya ɗiga zuma a ciki, sai manzon Allah ya sha. Shine abin shan farko na manzon Allah. Idan kuma zai kwanta, manzon Allah abin da yake ci daga shi baya ƙara cin komai shine nono. Manzon Allah nono yake sha daga ƙarshe, yana shan nono shikenan ya gama komai, sai manzon Allah ya kwanta. Sannan ko manzon Allah yana cin kankana, kamar yadda sai na Anas ya ce ni da ba na son kankana, amma da na fahimci manzon Allah yana son kankana, kawai sai na ji ba abin da nake so in sha irin kankana. Manzon Allah yana cin kokomba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nama kuma ya fi son naman akuya. Ita ce mai jan gashi ko? Ita ce ko tinkiya ce? Akuya ko? To akuya. Kuma akuyar mai jan gashin manzo Allah ya fi cin cinya a ciki. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya je Haibar, Zainab wacce ta kawo manzon Allah nama ta saka masa poison, cinya ta kawo manzon Allah ta sa, saboda shi ta tambaya me ya fi ci, aka ce cinya, ta saka poison da guba ta kawo ta ba manzon Allah. Amma manzon Allah bai ci ba. Akwai wani sahabi ana ce ma Bushir ko Barra ibn al-Bushir ko Bushir ibn Barra, ya ɗauka ya ci. Manzon Allah ya ɗauka shi kuma zai ci, ta ce ya Rasulullahi kakka ci ni, akwai guba a jikina. Manzon Allah ya ajiye sa aka kira wuta, ya ce ke Zainab, me yasa kika yi haka? Ta ce na yi ne dan ɗayan biyu, idan ba annabi ba ne kawai ka ci ka mutu a huta, in kuma annabi ne kai na san ba za ka ci ba. Wannan dalilin karɓaɓɓe ne? Ai ba karɓaɓɓen dalili ba ne, saboda annabi Muhammad ne shi sa ya ƙyale ta. Amma an kai ta wannan alaji, ai sai dai hukuma ta raba ku wallahi, musamman ma kana da matasa a kusa da kai majiya ƙarfi madaka, ai sa za ka yi mata ɗan banzan duka. Sannan a tsuntsaye manzo Allah ya fi son kaza, wasu suka ce ya fi son zakara, to duk dai nau'i ɗaya ne. Shi kuma a jikinsa abin da manzon Allah ya fi so ya ci fuka-fiki, fuka-fiki. Shi yasa har zuwa yanzu ina hira da wani ranne na ga daga cikin abin da ya fi komai tsada a jikin kaza fuka-fiki. Akwai guraren da kawai fuka-fiki ake soyawa. To kuma alhaji ka gwada cin fuka-fikin ka ji, takanas ka cire shi daga kaza ka ci fuka-fiki ka ji me zai baka. Saboda haka in ka ci fuka-fiki lada biyu, ga daɗi ga sunna. Allah ka ba mu mi ta cin kaza. Allah Allah kar ka hana mu cin kaza. Allah ka raba mu da cutar da za ta hana mu ci kaji. Saboda alfarman manzon Allah. Allah, duk tsadar kaza, Allah ka ba mu kuɗin cinta. Domin wanda ya rayu bai ci kaza ba, an samu matsala. Kuma akwai wanda dai ba sa ci ba. Akwai, domin akwai wanda da na sani, malami ne, abokina ne. Wallahi idan aka kawo abinci, in dai da kaza aka dafa shi, wallahi sai ya gane. Kuma wallahi in dai da kaza a ciki ba zai ci ba. Ya ce bai taba cin kaza ba. To, irin wannan sai ka tausaya mutum, wallahi tallahi. Ko daɗi ya huce shi. Eh, to Allah ka ba mu kuɗin cin kaza. Ya baki. Allah ya ba mu kuɗin cin kaji. Mu je malam. Waɗannan dai su ne abubuwan da shugaba alaihi salatu wassalamu ya fice. Na'am.
ثم أرج بنا إلى السماء فاستفت جبريل من أنت؟
Shikenan. To Jibrilu sai ya ɗauke ni muka tafi. To zaɓi magana biyu ce. Jibrilu ɗaukan manzon Allah ya ko manzon Allah ne ya tashi da kansa ya tafi? Shine maganar.
نعم.
Jibrilu ya mu'amalanci manzon Allah ko manzon Allah ya mu'amalanci Jibrilu, wannan mai sauƙi ne ko? Kauni ce dai in ba annabi ba wanda zai ga Jibrilu ya zauna lafiya. Kamar yadda ana faɗi, yana daga cikin falalar da Allah ya yi wa Abdullahi dan Abbas kenan. Wata rana manzo Allah yana hira da Jibrilu. Wasu sun ce lokacin da Jibrilu ya buɗe fuka-fukinsa ne manzo Allah ya ce, "Buɗe min daga fuka-fukanka guda nawa ne?" Ya ce 360 ne. Sai ya buɗe guda ɗaya, ɗan ƙaramin, sai ya tokare sama gaba ɗayanta. An ce sai Abdullahi ɗan Abbas ya fito sai ya gani. Wasu suka ce a'a, Jibrilu ne ya zo da surarsa ta Jibrilu. Abdullahi ɗan Abbas ya gan shi. Yana ganin sa man Jibrilu ya ce, "Ya Rasulullahi, waye wannan?" Sai ya ce, "Ɗan ɗan uwana ne." Sai ya ce, "Ya fa ganni, ni ma na gan shi." To ka gaya ban ba zai mutu da idansa ba. Saboda ba a ganin sa a zauna. Daman shi kaga mala'ika sai ina? Sai kiyama ai. Ai ba a ganin mala'ika a zauna lafiya. In dai an gan shi to sai an tafi. Ce wani yana ta addu'a irin eh na? Ai kowanne ne, ai mala'ika mala'ika ne, ko ba Azra'ili ba ne ba, in dai an gan shi sai an me? Sai an tafi. Shine rajihin zance. Amma ba gani a fili ba, ido biyu. To ma ta kaka za a gan shi. Ko? Da dai akwai wani malami ɗaya daga cikin bayan Allah, Allah ya kare da gare su. Ka san ana cewa zancen su ba ya zancen su ne ko? Kalamul auliya kalamu wa kalamuna kalamuna. Da yan waliya suka yi zance, zancen su ne, mu ban musu kayan su. Mu ma dai namu namu ne, su ma nasu me? Nasu ne. Kuma ana irin wannan zance, ana zancen Jibrilu da Allah ya kalli mutane musu dariya, ya ce wannan ai an saba dama. An saba gamuwa, an saba ganin juna. Kaga yanzu wannan zancen ai sai a ban musu me? Sai a ban musu kayan su. Su dan a ce an ga Jibrilu wannan sai mutum ya shiga ɗaki, mutum ya ce yanzu nan ma da shi muka gama maganan. Mala'ika an gan shi kuma an gama yi kenan. To Allah ya kare yadda ga bayin Allah. Dai Jibrilu alayhi salatu wassalamu ya motsa, manzon Allah ya motsa. Ce Jibrilu gurin da ake shiga, an ce hanya ce sosai, har yanzu yana nan a tarihi, gurin da Jibrilu ya bi da manzon Allah suka tafi. Amma ba wai yana nufin da aka bin kuma wai wani gini ne dogo aka ci gaba da tafiya ba. A kawai hanya ce, kawai ga inda aka bi daga nan gurin shikenan, ya aka yi tafiyar, ya aka yi, ina aka je, ina aka kare, wannan kuma daga Allah sai Annabi Muhammadu sai Jibrilu sai mala'iku da annabawan da aka gani a hanya. Na'am.
قال جبريل قيل ومن معك؟
To ina gani dai mu tashi nan gurin sun ma'urija ko sai mu tashi zancen fara hawa sama da kuma abubuwan da suka faru a sama. Muna roƙo Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya mana damuwoyinmu, Allah ya mana albarka a rayuwarmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim.
صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Qul huwallahu qafa uku, Allah ya biya mana bukatunmu.
آمين يا الله. الله.
Salatul Fati kafa uku, Allah ya amsa mana. Sallallahu alaihi wasallam. Hadi ila sallallahu alaihi wasallam.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
يا واسع
الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.